Ai baby, ina ta Allah Allah da, amma kin san tun da ne alƙawari na ce zan shiga in fita. In ga na je na nemo miki wannan kuɗi na kawo miki dan na ga kin fita daban a cikin ƴan uwa da ƙawaye.
Ai ni daga ganin ka na san dai an yi min abu mai kyau, shi yasa ina farin ciki da na ganka.
Ni ma ina ganin ki zuciyata na ji tana sanyi, saboda duk lokacin da na ganki sai na ji zuciyata tana sanyi.
To ina ga an yi min abin da ya kamata.
A ƙwarai ku, na shiga na yi can, na yi can, na yi can, duk da in ga na nemo na samu na kawo miki saboda in ga na faranta miki, ko ba haka ba? Na shiga na fita, yawwa, sai da na zaga na kara a garin nan, wannan ka je ka tarar da ya ce kaza, wannan ya ce kaza, gashi. A Allah ya taimaka. No kika gani? Ha, to abin da ya samu kenan. Abin da ya samu kenan. Wannan din ma sai da na shiga na fita na je har wajen Iliya mai kanti. Na ce masa to ga halin da nake ciki. Har ƙarya ma ne da tsoho na bayi da lafiya saboda dai in ga na faranta miki.
Bai mun ba. Me zan yi da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya bani ba? 2,000 ka ɗauko ka kama, me zan yi da ita?
To da kika gaya min 10,000, wanda zai je sama ya taka leda bai rage hanya ba. Yanzu an samu ₦2,000 a ciki, an kasa dubu, an kasa kashi huɗu, a cikin kashi biyar an samu kashi ɗaya. Kin ga kashi huɗu ba sai kin muke ba ki iyayen ki ba.
Ai ko a cikin gidanmu akwai wanda zai iya ɗauko 2,000 na ya bani, ko autan ma zai iya ɗauko 2,000 na ya bani. Ai wannan ma bai ma wuce kuɗin ƙunshi ba.
To ai tunda a gidan kuma har da wani zai iya ɗaukar ₦2,000 ya baku, kina maganan cewa akwai ɗan autan ku ma zai iya ɗauko ₦2,000 ya baki. To ashe ni ke tace ma yasa kika wahal da ni na dinga kaiwa da komawa wajen nemo miki 2,000. Ai da sai ki bari a cikin gidan ma sai ai miki, ba sai kin wahal da saurayinki ba.
Ai wannan ba ma kuɗin bai wuce ma kuɗin ƙunshi ba kwanan 2,000. To in haka ne ni bana ma san ka.
A yanzu wannan duk gwanintan da ne miki bai yi miki ba.
Eh.
Duk wannan gwanintan da ne miki bai miki ba.
Bai mun ba, bai mun ba.
Lallai. Shi yasa wasu suke cewa dama ba kowanne ne suka san halarci a irin ku ba. Kar ki hau layin wa'incan mutane. Wa'inda da zaran sun zo da zanin za su sana'ar fim, ba su samu daman yin sana'ar fim din ba, ko kuma an nuna musu sai sun bi ka'idoji da yardar iyayensu da yardar magabatansu, shikenan sun fanɗare, ba su shiga harkar ba, sai su koma suna ƙirƙiro wa harkar hasada da ƙirƙiro wa harkar abin da za a jawo harkar masifa. Su kuma shikenan su ba balance, ma'ana ba hukunci na adalci, shikenan sai su fara dira akan yan fim, ana zagin yan fim, alhalin yawancin mu ƴaƴan malamai ne, yawancin wasu ƴaƴan sarakuna ne, waɗansu ƴaƴan talakawa ne. Duk ɗin nan mu ma yanda aka haife ku wallahi haka mu ma aka haife. Ban iya kuma yin abu dan a so ni ba. Eh, iyayi na iyayi nan zan tsaya. Ba zan iya zuwa in je in ciwo bashi da zai fi ƙarfi na ta inda ba yanzu wannan kuɗin ma na tsaya ban san inda zan biya shi. Ko shikenan dan faranta miki sai in je in sauka daga kan layi. To abin da ya samu kenan, sai ki haƙuri da wannan abin da ya samu.
Daga yau ba ni ba ka, saboda ba zan iya rayuwa da saurayin da ba zai iya ɗauko hidiman 10,000 ya kawo mun ba.
Laraba, akan wannan ne muka rabu?
Eh, mun rabu.
Saboda kin nemi 10,000 na je na shiga na fita na samu miki 2,000, yanzu duk wannan bajintan da ne miki bai miki ba.
Haka na ce.
Ok, to shikenan. Wannan abin ranar da ne miki bai miki ba. Kuma akan haka kike so mu bata. To ai ne mun bata, taimaka min kika yi.
Mun riga ma mun ɓata da kai.
To shikenan, kowa ya ta kansa.
Eh.
Kowa ya ta kansa. Kinga, na dawo, ba na 2,000 nan sai in je in mayar.
Ai ya riga da an riga da shi.
Ban gane ya shigo hannu ba. Ya fa kika ce ba abin da 2,000 nan zai miki. To ni kuma zuwa ne na ranto kuɗin nan, ban ma san ta inda zan samu in je in biya shi kuɗinsa ba. Ashe ana so kuma ana so ake kaiwa kasuwa. Allah raba mu da butulci. Sai an jima. Mutumin ya garin?
Daga ina haka?
Wallahi ka ganin nan daga wajen wannan yarinyar nake ba. Laraba.
Laraba?
Laraba.
Gaskiya ne. Ka je gurin Laraba kenan.
Na je wajen Laraba, amma maimakon ta faranta min sai ta baka.
Kai fa na Laraba ne fa. Na Laraba ikon Allah. Ka manta ka ake cewa mati na Laraba.
Saboda dalilin Laraba ta kirawo ni a waya, na je har ƙofar gidansu. Wai da na je wajen Laraba bayan mun gama gaisa, dan in ji menene dalilin kira na. Sai take gaya min wai cewa dama ba komai ba ne, anko ne da za a yi wani bikin ɗan uwansu, to za a yi an fitar da anko, amma ta yi. Tana faɗan haka sai na ji sanyi a zuciyata. Na ce Allah kuɓutar da ni.
Can kuma in tsaya da in saurari me zai fito daga bakinta, sai na ji ta ce to dama abin da nake so a wajenka kuɗin ɗinki za ka ba. To ni da na ji kuɗin ɗinkin nan sai na ce to tunda kuɗin ɗinki ne, na san duk ɗinki na irin namu baya wuce a ce dubu ko 1,000. Kawai sai na ji matan nan, yarinyar nan ta kwaɗo min wai kuɗi wai naira 10,000.
10,000.
Ina faɗan 10,000 nan ina gaya ma sai da na ji wani juwa.
Ai baka sani ba, ka ji juwa. To ai baka san wani abu ba. Ai wannan 10,000 da ta ce, ai ta ma da sauƙi, hankali ta gaya ma kaɗan. Ni kuma da kake gani na, ‘yan mata na daga mai 10,000 sai mai 20,000, 30,000, haka nake ɗauka ba su kuɗin ako.
10,000 ka ce mutum ya nemo maka 10,000 a wannan aikan karnin da ake ci kamar 100,000 zai nemo maka.
Laraba ce fa.
Laraba.
Duk sanda kake wa Laraban?
To Laraban duk sanda nake mata zan je in ɗauko sata ne saboda in faranta mata kuma in ɓata wa kaina suna ɓata wa kariya na. To kawai sai na je na shiga na fita na je don faranta mata.
Eh.
Da ƙyar na samu na je wajen Iliya mai Ka dai san Iliya mai shago mai kanti.
Na'am.
Da ƙyar yake iya ba da bashin ma. Bashin biskit ɗin naira 20 ma Iliya sai ya hana. Ka san ba bashi yake ba da ba sai kai ta ma fafatawa da shi.
Baya ba da Baya ba da baki.
To Iliya mai kanti na samu ya bani na ƙici na ƙisha na je na kai ma Laraba wai ta rage.
Sarki.
Kawai wai bayan Allah nan sai ta nuna min ta raina. To ni da ta rainan nan na so ma ni ta dawo min da shi, ya san da ta dawo min da shi kaga shi kenan.
Sai ka karɓe?
Ina juyowa shi kenan ni sai in je in kai ma Iliya sai in ce gashi na gode, kaga na gyara kasuwar gaba.
Ka ji ragon maza. Ai sai ka ba maza kunya wannan.
Na gyara kasuwar gaba. To amma bai wa Allah nan wai ta nuna abin nan. Shiga cikin gida ma ta yi ba sallama. Haka muka rabu da ita. Shi yasa ina tafa ɗin nan yanzu da akwalta ne. Allah ina tuƙi can ina wani tunani ne fa. Kawai gani na ganka a gaba.
Gaskiya dai ka canza.
To shikenan. Ko aka gani?
Gaskiya dai abin da Laraba ta yi. So da ƙauna ne ba.
Eh, haka ne.
So da ƙauna ne. Dan ka yi mata ai ba laifi ba ne ba.
Eh, so da ƙauna sai ya sa ka je ko sata ka yi ka.
Ka manta sunan da ake faɗa ne? Mati na Laraba, Mati na Laraba. To ka gani?
Haka a da, eh, a da ne.
Ko dan wannan sunan da ake faɗa ai ka wannan wani wai Laraban za ka yi haka?
Ai a da ne, ai a da ne. Laraban na rabu da ita, yanzu na fita daga na Laraba, a canza min suna ko kuma na canzawa sunana na koma na mai rabo.
Daina kiran ka na Laraba.
Labari.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Ai ba haka nan zaka ga na yanke wannan hukuncin ba.
Eh, eh,
Kuma wannan kawo kawo din ai an jima ana yi.
eh. Gaskiya ka bani mamaki.
A wallahi garan baka mamaki.
Ka bani mamaki.
Ina wallahi garan baka mamaki.
Ka bani mamaki wallahi.
Saboda ba zai yi dan faranta wa budurwa je in ciwo bashi. In zo iri-iri ana kai na gaban mai shari'a ana bi na bashi. Ai su alƙalai suna bin haƙƙin mutane.
Ba komai.
Su ga sun ba mai gaskiya gaskiya sun ba mara gaskiya.
Bari in ƙarasa.
Ba haka.
Gaskiya ne.
Eh? To ba komai.
Bari in je.
To shikenan sai mun haɗu tun da maganan dai akwai zance. Ka san akwai magana a baki na in muka zauna za ka ji magana. Zan gaya maka magana abubuwan da suke faruwa. Gaskiya da ba mata hidima ba. Yarinyar nan ba don gori ba menene ba ta cewa a yi mata. Ta ce min turo min da kati, in tura mata da kati. Ta ce datar ta ya kare, in tura mata da data. Ta ce min ba ni kuɗin kaza, in ɗauka in bata. Ta ce ga nan mun taho da ɗan sahu, za mu wuce za mu je gidan anti wance, ba kuɗi a hannun mu in bata. Amma wannan baiwa Allah wai duk bata gani ba a wannan karnin ke ba matata ba. Ta ɗin nan kuma har yanzu a babin nan mai rabo kike.
Kenan babu laifi. Ni bari in je.
Sai mun haɗu.
Na je zan je wajen mutumin ne ai. Nan wajen Shagali mai rini ba.
Shagali mai mutumin ka kenan.
Zan je in gaishe na.
Ka ce ina gaisuwa.
Zan gaya masa.
Ikar da nan dai na har yanzu da ɗan ƙwarinta.
Zan gaya masa. Eh, da ba ɗaya ga?
Sai ta ɗan gama zubewa, na gama dirza mata oma ta da abin da sai in sake kawa.
Eh. Na Laraba, na Laraba.
A'a da ke ai zan baka hannu na
Na Laraba. Na Laraba. Kai mutumin nan. Duk sanda kake wa Laraba yanzu. A babu komai.
Baby na, baby na. Ni fa a duniya ina jin daɗi da wannan karrama ni da kike a wannan yanayin gida na baiwa Allah. Allah, kin ga ran nan haka kika yi min na 19 na arziki. Allah Allah nake ki in ga gari ya waye. Na ɗan gumo na zo wajen ki saboda tsabagen san da nake miki da ƙaunan da nake miki. Saboda san ki da ƙaunan ki yayi nisa a cikin zuciya fiye da yadda ba kya tunani.
Ni ma na san yadda kake so na.
Saboda ni in na zo ina kallon ki muna zance sai in ji zuciya na na sanyi, zuciya na na sanyi. Ni ba ruwa na sha mai sanyi ba, ni ba kankara ba saboda san da muke wa juna.
Ni ma na sani.
Allah ya ƙara mana ƙaunar juna. Ran nan da na zo ban same ki ba, a kake so ki ga yadda zuciyata ta yi baƙi. Allah, tsayawa ne na ce sai na ga dawowarki. Sai daga shi kuma wancan bai gadin ya zura ido ya ga dai tunda ba kya nan din cewa yayi ba kya nan na ce eh zan jira ki. Ko ba haka ba?
Allah ci gaba da faranta mana. Mu kuma Allah ci gaba da ɗora mu akan turbar da za mu bauta masa kar muna ganin sa. Allah hana mu saban. Ko ba haka ba, baby? Addu'an da ake so mu kullum ya rinka, Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana mutuncin mu. Ko ba haka ba? Yawwa. Eh. To, baby, kan cika ki da surutu. Kin san shi kalaman masoyi ko hello ya ce ko abin da sai ki ji zuciyarsa ta yi sanyi. Haka in kika yi magana sai in ji zuciyata ta yi sanyi. Haka ni ma ni magana za ki ji zuciyarki ta yi sanyi. Allah ne zan sanya wannan ƙauna a tsakanin, ko ba haka ba? Yawwa baby. Allah ya sa mu dace. Iya zan yi saboda in barki, na san ƙarshen ta hajiya tana can tana kiran ki ko tana jiran zaki mata wani abu. Dan ki ƴan lelen hajiya ne.
Shikenan baby. Gashi sai ka sa kati.
A kake haka. Kake yi wannan abin da zaki ɗora wa kanki kawai. Ana cikin wannan yanayi na rayuwa, ni namiji ne ya kamata in shiga in fita in nemo in kawo miki. Amma baby, eh?
Ba ni na baka ba.
Haka ne. Amma kuma baby an kika haka ai zuciyata sai ta mutu baby. Allah ki bar shi kawai. Allah baby ki bar shi. Allah baby ki bar. Allah baby ba duk kan ranki ya ɓaci ba. Allah da ba zan karɓi wannan abin ba.
Ko me haka da kai ka?
Baby kake abin da raina zai ɓaci. Yanzu haka akwai dashin da na fara yi, so nake in kwasa in ɗungumo kuɗin gaba ɗaya in kawo miki baby.
In ka kwasa a dashi.
Wallahi baby da ban niyyar ansa ba saboda ba na son abin da ranki zai ɓaci ne. Kawai na ansa ne saboda kan ranki ya ɓaci baby. Allah kuma kasancewar malamai suna cewa ba mai ƙin alkhairi sai shaiɗan. Ko ba haka ba, shi yasa na karɓa baby. Ba komai, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Wannan zuwa zan yi in je in zuba su a cikin adashin da nake dama ina nan ina dashi. So nake ina kwasan dashin nan tarkato abin da na zuba in kawo miki in ce ki yi abin da kike so.
A'a baby, ba sai ka ɗauko ka kawo min ba, kuɗin adashin ka ɗauka ka sai kaya da shi.
A baby, wani kaya? Baby, ni da nake so in miki hidima. Wannan kayan da ke ganin sa dan oda ne. Wannan kayan sai da aka hau jirgi 70, 76 sannan ya zo Najeriya aka tafi min da shi. An kaɗe da zarin shi ya kawo min wannan kayan.
Shi sunan shi kenan haka?
Kwarai. Wallahi Allah ran nan da na ga wata tana tattan na zata ba ta da lafiya ne, aka ce wai lafiyar ta kalau. Allah. Ai ina ga yamma. Ina ta Allah Allah in so in zo majalisa mu haɗu da kai, sai in zo wata rana baka zo ba har in gama zama na a majalisar nan ban ganka ba. Saboda in fesa maka labarin da na guntso kuma na farin ciki a kaina. Haɗuwa da wata yarinya da na yi 'yar gidan Alhaji mai kuɗi, yarinyar nan ta ji ta gani ni take so. Kuma a wajen ta sosai.
Kaga ka raba kanka da irin 'ya'yan alhajin nan, 'ya'yan masu kuɗin nan ka raba kanka da su.
Ba fa a'a ba, na fa samu karɓa a wajen yarinyar nan sosai.
Ni dai abin da nake so in gaya ma, ba girin girin ba ta mai.
A'a. Ba girin girin ba ta yi mai, to wannan ta yi girin girin ɗin kuma ta yi man ma ya yi yawa.
To in dai ta yi in gani a ƙasa mana.
A to ai gani a ƙasa sai in na kai ka kaje ka gani. Wannan yarinyar mun samu fahimtar juna da ita. Wai kai nufin ka so zai so kake ina talaka in je kuma wajen ƴar talaka ni ƴar ɗan uwana duka a tare a faɗuwar ƴar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Wai wa Allah nan na samu karɓa a wajenta kuma ban ga abin da zai raba ban aure ta ban Allah so ya da sai dai Allah ne bai rubuta.
To shikenan babu damuwa.
Kawai da na zo maka da wannan abin ni na fi son na zo da abu a taya na farin ciki a taya na murna, ba wai kuma in zo maka da abu ka nemi ka sa nan ƙasa a gwiwa ba.
Irin 'ya'yan masu kuɗin na ai ba a yarda da su. Ba abin yarda ba ne ba ina gaya ma.
Ni fa shawarar nan ba za ta samu karɓa a waje. Saboda baiwa Allah nan ladabi da biyayya tana da shi, akwai da tarbiyya na Islamiyya, ta samu tarbiyya na Islamiyya.
Ya ma ladabin kunama ba?
A'a.
In ba ladabin kunama tama ba mai tama?
Wannan ladabin ya wuce a ce ladabin kunama. Allah ladabin, saboda in aka aika sai an ce wane ne ma yake ya ce a kirawo ta. Kayan ku ai ana kula da tarbiyyarta.
A'a, ni a matsayina na abokinka ai shawara nake baka. Shawara nake baka. Ya kamata ka ɗauki wannan shawarar.
Ta gani ta Allah ka in dai wannan maganar ba za ta samu karɓa a wajen ka ba ni zan tafi. Ba na zo in gaya ma wannan abun ba ne na farin ciki ka sa nan bakin ciki. Saboda ina da hawan jini. A'a. Saboda haka ni kowa ya takar.
Wai tafiya kai?
Gaba zan yi.
Wai tafiya ka tafi? Ka ji mutumin nan ko?
Allah dai ka tabbatar. Ni dai kwatsan kawai in ji Alhaji ya ce min bawan Allah ka turo magabatanka. Kuma yarinyar nan kullum addu'a nake, shi yasa yanzu ba na da sallah in rasa sallah a jam'i.
Allah Allah nake ina sallah a jam'i saboda in samu sallah a jam'i, in ga ma Allah kuma buƙata ta akan yarinyar nan ta ci gaba da sona, in ci gaba da samun karɓa a cikin babban birnin zuciyarta. Kawai in ji Alhaji ya ce kwaɗan kai ɗan gidan wane ne? In ce ɗan gidan Malam Mahadi. Ce to ka turo. Gaba. Rayuwa ke. Allah za ta Da kawai ce?
Ƙawata? Ba fa baby na da nake ta baki ba.
Wallahi ni ne bebinta, ita kuma bebi na. Ta ce da ni bebi na, ni kuma in ce da ita bebi na. Ta ce ni ne bebinta, ni ma sai in ce ita ce bebi na. To ya gidan? Duk kuna nan lafiya? Ya iskar nan da ake kaɗa? To madalla, ya sunan malam? A, nye? Humaisa.
Ƙawata. Bebin nawa za ki ɓoye wa sunanki? Sunanta Suwaiba.
A'a, kin ji ma bai babban suna. To yaya aka yi Hajiya Suwaiba? To ni wannan sahiba ta ce Allah ya jarabce ni da santa a cikin zuciyata. A birnin zuciyata, state da local government, wato jihar zuciyata da ƙaramar hukumar zuciyata da mazaɓar zuciyata, duk Allah ya sanya mata sona a cikin nata ita ma zuciya. Bayan Allah ya sanya min santa a cikin waɗannan sassa daban-daban na ƙananan hukumomin zuciyata da mazaɓu na zuciyata da state wato jiha da zuciyata. Kuma ni kullum buri na in na zo in faranta mata, in nishaɗantar da ita. Eh, ta ji zuciyarta ta yi sanyi, ni ma in ji zuciyata ta yi sanyi. Eh, dan haka ki riƙe min ita amana. Ni ma dan Allah ki ce ta riƙe ni amana. Idan muka riƙe juna amana sai ki ga Allah ya sa mun cimma gaci, ko ba haka ba? Allah ya sa an yi auren nan, na san wata nan aka yi auren nan ke ma za ki kawo mana ziyara. Eh, ki ci taliya. Sai mai maki jollof taliya, ko ba haka ba? Eh, ki ɗan ɗiba. Da ɗan ruwa da ɗan lemu, ga ‘yar kaza a sama ko kifi. Eh, ai baiwa Allah nan ne a buri na an nishaɗar da ita. Wato ina baki labari wani lokaci da Allah ya sa ina jami'a, lokacin Allah ya kawo ta baturiya da ta tafi daga America. Ta zo Najeriya karatun Hausa a jami'a, muka haɗu da ita. Ta zo karatun Hausa saboda sha'awar santa ta yi karatun Hausa da kishin harshen da take na Malam Bahaushe, harshen Hausa. Sai ta ce Hausa za ta karanta. Ya wani suna za a sa miki? Sai ta ce tana son a sa mata suna Ladi. Eh, sunawan ranaku na Hausa ba, sunan ranakun Hausa. Ta ce Ladi, aka ce Ladi ki so, to an sa miki Ladi. Baiwa Allah nan Ladi wata rana ina gaya miki sai ta ce za ta bi ni ta je gidanmu ta ga iyayenmu. Muka je ta ga father ɗina da mother ɗina, my mother ko? Haka ne ko? My mother ko? Ashe ban manta da aji ba. Kina ji ko? Muna zuwa baiwa Allah nan. Kawai sai muka tarar da babata ta yi ɗan wake. Babata tana yin ɗan waken nan. Ya ji manja da yaji, ga kuma magi an ɗora shi. Sai na ce Ladi ga ɗan wake, sai ta ce ina babansa? Sai na ce ba ai baban ba, amma ga ɗan an yi. Kuma muna tare wata rana za a yi baban. Eh, kin san baban wanne ne baban? Na ba ku zaɓi, wane ne babban baban a ciki?
To ke kin ji dan Allah sai ba ji da wannan labarin ya ƙayatar da ke, sai yasa nake baki shawara ki yi ƙoƙari ki samu ke ma saurayin da zai ringa baki nishaɗi.
Wallahi.
Yanzu mu ba mu baki sha'awa.
Ina ga sha'awa.
A soyayya ƙaunan nan kuma Allah ya sa Alhaji ya dawo daga London ko Germany, wata rana za mu tafi a gaban Turawa za mu ta soyayya, mu nuna musu cewa mu ma fa Hausa ba a nan aka bar mu. Ha, to mu da muka kama ƙolin ƙoƙoluwar soyayya, muke soyayya shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana son annabi da Alƙur'ani. Eh.
Gaskiya kam ko turawan ma bai Mana su.
Ta Amurka. Ta Jamus. A to don haka ki kwantar da hankalinki. Ke yaushe za ki kawo naki saurayin? Tunda ni ta kawo nata saurayin kin gani. Yaushe za ki kawo nata saurayin, naki saurayin ita ma ta gani, ni ma in gan shi?
Sai yasa nake so na yanke shawara in daɗi da yanzu zan yi mishi magana ya siya maka waya.
Waya? To, ni ai ba siyan wayan ba ne, kan in je in babbaka ta a caji, tunda kin san akwai ka'idar yadda take. Kan ya zo in sa ta ta wuce gejin yadda ake caja ta. Sai dai kuma in wayan nan zaki siyan min, ki sayan min wanda in ta cika za ta ce min na cika, cire ni. Ni da na je taro, aka tara ministoci na ƙasar nan, da shugabanni na ƙasar nan, da tsofaffi da wanda suke kai, da 'yan majalisun tarayya, da na state, da na shugaban ƙananan hukumomi, da kansiloli. Kawai na ga an kira wani babba a ƙasar nan, wayarsa ta ce, kawai wayarsa na ji ta ce, oga ana kiran ka ɗauka. Shikenan baby, ba don na gaji da ganin ki ba.
Allah ya sa ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma zuwan nan da na yi na zo ne mu shafira. Duk da na tsaya ƙiƙan kamar tsohon soja. So na yi mu shafira, amma tun da gashi kin yi baƙuwa, san tattaunawa da za ku yi. Kuma na san tattaunawa nan akan harkar abin da ya shafi ilimi. Mu kuma duk abin da aka zo da shi, abin da ya shafi ilimi da addini, to muna ba shi goyon baya sosai. Eh, amma duk da haka wasu ba gani suke ba. Ko?
Baka da damu.
Yawwa, ba matsala. Eh, kin san ɗan adam ba iya masa sai Allah, ba mu iya ma ɗan adam sai Allah. To don haka ku je ku ci gaba da tattaunawa. To ba komai baby. Ki ga min da hajiya. Ba komai, ku shiga ciki, ku shiga ciki, ku shiga ciki. Sai an jima. Sai an jima mai babban suna. Sai an jima. Wallahi tana ta kallo na, tana ta kallo na. Ina mata magana inda kike san ita ce baby din, inda kika san yar gidan Hillary Clinton. Lafiya. Wallahi da ta yi lafiya lau, sai na zata irin na je wajen mai shayi ne yana tambaya na za a haɗa ma da ban bita ne ko na scuff. Wallahi. Allah yana gayan ma. Ina ganin ta ita ma fa aboshe take kama na ya sai. Wallahi hannu mun Allah ya sa na auri wannan iyayen da suka sakar mun na fara tunkuɗan kaji. Ba sai dai ka ji ana ce mun babba ba ina eh an manta da.
Kai, kai, kai.
Ba ka gama mun tetanus ne a kafa, ka tura mun ƙofa, ƙofa ya shiga.
Dan me ban ina dan fara gengedi ina karatun jarida kawai za ka fito mutane gida, an gaya ma gona ce da za ka shigo.
To ni ka ga mun jarida ni da nake da alhaji. Ka ga mun jarida ni da nake da
Ko alhajin ka zo bai gaya min za ka zo ba.
Ko wajen yan alhaji na zo. Mutumin da ya zo ya maka sallama, ina zuwa ne maka sallama, ya kamata ka mutunta bakon gidanku. Na zo na ce maka salamu alaikum, ka an samu a ciki kuma ba kamar an samu ba.
Ni kai wa sallama.
Kuma shi kenan sai ka bani umarni saboda gidanka ne ko gidan babanka ne ko gidan kakanka ne ko gidan yayanka ne ko gidan ƙanwanka ne, kai wa zan tsaya kana bani umarni?
Amma aka ban ji sallamar ka ba, ba fa bacci nake ba ko gyangyaɗi.
Na san mene nake. Na sha zuwa gidan nan wajen baby na in ba sallama ka amsa min ko kuma ka rinka kaman kallon banza. Kai wane da ka rinka min kallon banza?
Saboda kuna
Wajen ka na zo, wajen ka na zo.
Harkar dediya.
Kai da kake harkar tsiya.
Kai kake To yanzu dai ba haka shiga ba.
So nawa ina ma sallama ba ka amsa. Sa musu sallama ba shi haƙƙinsa ɗan ɗan uwana musulmi. Amma ba zai an samu ba ko kuma ya an samu a ciki ko ya maka kallon banza. Idan na zo ne na zabga masa sallama sai banza da ni.
Shigo wata nan bai.
Ya rinka mun haka.
To ka gama naka?
Dakata. Wai kai me yasa Barau duk lokacin da bako zai zo wajena sai ka katse shi ne? Me yasa kake min haka ne? In bako ya zo wajena sai ka ringa tattare shi, to wallahi tallahi duk lokacin da bako ya zo wajena ka sake tare shi sai in haɗa ka da daɗi na. Ya datse maka hanyar cin abincin ka. Ba zai yiwu baby na na zuwa wajena hira ka ringa tare shi kana sa zuciyar shi na ɓaci ba, ba zai yiwu ba. Tambaye ka miye matsayin ka a cikin gidan?
Gadi shine aiki na, kuma duk wanda zai shiga zai fita sai da sani na.
To ni in mai gadi ma kike so baby, in mai gadi kike so, ni in guda 1000 kuke so a gidan nan naku, zan iya kawo muku shugaban masu gadi na jihar Kano da Najeriya ma mutum ne.
Da hankalinka, ka bi shi a hankali. Kaga wanda yanda kake lallaba ni haka zaka ringa lallaba shi, yanda kake wa Alhaji biyayya haka zaka yi mishi biyayya.
Saboda haka kai bari ka kori wani daga harkar cin abincinsa saboda mugunta, shi yasa kullum kake yawo ai gashi nan ko abin hawan babu.
Abin hawa ina gaya ma ni nake da abin hawa. Kuma alhamdulillah na gode wa Allah da Allah ya azurta ni da abin hawa.
To mu gani a ƙarfi.
Gashi nan.
Gashi kana gani.
Ina gani.
To ai da ya zo mana a na tuƙi wanda mutane suke zuwa a basu su shiga.
Ni wallahi ba dan arzikin ki ba, wannan dai a suma zan iya sumar da shi wannan.
Ni ne To ka gwada, ka gwada, ka gwada, wallahi na gwada ma wuka ne ma.
A suma. Kake. Iya ka Ciro ta. In ta shiga sai ɗauko ta nuna ma cewa a tsaye nake ba a haka nake ba.
So kai aibun da
Tsayayye ne, ɗauko ta. Ɗauko ta. Ɗauko ta.
Wallahi ba nan ba, mu a zuciyar abin yake.
To mun da ba ya shirya ne a wannan ba ya sai ba.
Wallahi a zuciya haka.
To wanda Allah ya shirya Wanda Allah ya shirya ni kadangaru nawa nake bugewa a hanya. Zauna lafiya.
Kwarai.
Karamin a jawo.
Kai kai.
Ku je nan.
Bin mu za ka yi?
Bin mu za ka yi? Wallahi ka fita a ido na, Barau. Ka fita a ido na, kar bako na ya sake zuwa ka ringa tare mishi ƙofa.
Kai! Mu je ba.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko?
Kai ka jawo. Kai ka jawo duk abin da ya maka. Ka daina bako na zuwa.
To shi ke. Kake magana za ka raba ni da wani abinci na? Sai ku dinga kawo wanda ba su da gaskiya, ba su da kima. Su kullum sai dai buƙatar su dinga kushe, su dinga hassada saboda kawai Allah ya ba mutum dama. Wai zo kuke a raba ni da abinci. To ƙarya kuke yi. Wallahi abincin mu bai ƙare ba. An kaga mutum ya daina wannan sabgar ta gadi, to mutuwa yayi. Wallahi duk kushenka, duk wa'azinka, duk abin da aka jefa mutum nawa suke aiki. Kuma wallahi ka sani shar ɗan saƙo ne. Ka aike shi to zai dawo. Kuma wallahi ka kiyayi ƙarshen ka kai ma. Har kake ci aka raba ni da abinci na. To ƙarya kake yi. Ka fito ɗin za kuma ka fito mu ga ta ina aka raba ni da abinci na. Allah ya ce sai na ci. Kai mutum ma ya mutu ba ka tunani. Ko dan mutuwa ma ai ta isa ka dinga ganewa mutunci kawai. Har kake ci a wani wai za ka yi kaza ka yi. To kayin abinci na bai ƙare ba wallahi. Ko ina kuma ko yanzu ma da na fito wani sai da ya bani 1000 ya ce hau mota. Na ce na gode, ashe dai muna da masoya. To Allah ya fi ku, shine ba kwa so. Ku yi tayi, ku yi tayi, ku ga ba wanda ya baku ko 500. To mu kuma sai mu zo mu yi mu yi mu yi a ba mu. Allah bai hana mu abin da mu ci ba. Allah ya ci gaba da ba mu. Allah yana tare da mai son wanda yake son kowa. Mun gode Allah.
Shi kenan, ina jin ki.
Dama yanzu da gaske kike son mutumin nan ko kuwa da wasa?
Ban gane da gaske nake son shi ko da wasa ba, dama ana yin soyayyen ƙarya ne.
Amma ƙawata, ki duba yanda Nasi da Kamilu suke son ki. Amma wai ki ce sai mutumin nan kike so. Haba ƙawata, ki yi tunani mana.
Kamar ya? Ya sau da Kamilu dan suna so na ba shi ne ya nuna cewa lallai ni ma na so shi ba, shi ne ra'ayina kuma shi ya mun haka nake son shi. Me yasa za ku ringa kushe shi ne? Haka nake son shi, ni fa inda kin san cewa wannan magana da kike gaya min da ma baki zo waje na. Ba mace ita take gyara namiji ba?
Na san da haka.
To ma meye aibin shi? Yana da wani aibu ne?
Ƙawata, ki duba ko shigar shi, ki duba zaman shi. Haba dai ƙawata. Ma ya kamata ki yi tunani wallahi.
Ba wani tunanin da zan yi, ai na gama dukkan wani tunanin da zan yi. Ni haka nake son shi. Dan Allah inda na san irin wani magana ki tafi kawai mai gadi ya kushe shi ki kushe shi, ya kuke so na yi ne? Da wanne zan ji?
Amma ni dai gaskiya na faɗa miki.
Dan Allah ki. Kawai za ku zo ku ɗora wa mutum tsani mai gadi ya mishi akan me?
Ai nan gani nan bari, dole kuma ka haƙura ka bari. Ko ka ƙi ko ka so, soyayya ce Allah ya sanya mata sona da ƙauna ta a cikin zuciyata, kuma take so na, don haka ba ka da yanda za ka yi da ni. Haka Allah ya haɗa mu. Kai kenan a nan za ka tsaya, wallahi kuma ka matsa in na ga dama kan ba sai na ba su da naka daina gadi na faɗan farko ba ni. Allah zuwa na ne kai ba ka so ka ga ina zuwa wajen baby. Kana baƙin ciki a irin mutanen ku, Allah ya ɗaga daraja. Ya garin, ya aiki a jama'a? Ai ina can Allah Allah nake in ga na taho. Kin ga ina ɗan sahu, na ga ɗan sahun ma yana tuka daidaitan nasa baya gudu, kawai na sauka. Sai na ga na fi a daidaitan gudu, na dingi tafiya rigidi rigidi raɗaɗaɗaɗaɗa. Sai da na ga wani mai keke ya kutso ya shigo ya min overtaking, sai na sa birkin kafa na na ɗaya. Shine sai na ganna fa sai ga ni a ƙofar gidan ku. Ai ni Allah Allah nake ji Allah ya kawo lokacin da za mu yi auren nan, kuma ma ya kamata yanzu a ce ni ɗin nan a ɗan ƙwanƙwasa ko kuma in turo magabata su zo su samu Alhaji. A ji yaya ake ciki a yi magana auren nan namu.
Yanzu kai a tunaninka zan aure ka?
Ye? Na ji yau magana ne ba ma ke ɗaga man murya yadda zan rinka jin ki, san kuma kunnen nan nawa dai ƙaran gilasai dai ya riga ya toshe min da ƙaran ham na motoci akan hanya. Baby, ya na ganki yau fuskar ki ba kamar yadda na saba ganin ki ba.
Ai dama an ce muka suna an ce so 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 ne ko?
A wajen wasu ba?
Ya tashi daga kanka. Ya sauka kan wani. Kaga kuma ai ba laifi ba.
A'a, dan Allah ki daina wannan magana. In kuma kina wannan maganan za ki ga yanzu yanzun nan a kira mota kwana kwana tana ta zuwa ta ɗauke ni a kai ni wajen agajin gaggawa.
Ni Yanzu fa da kalli cika ni kake da surutu, ba son wani surutun ka nake yi ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni fa akan wannan kalaman naki wallahi in na goce jiki na faɗi sai fa a ga tsince ni fa ba daidai.
Kenan ni yanzu kai ba shalele na ba. Ka zo kana cika ni da su. Yanzu sai in kira maki ka
Wani maganar surutu baby da ke fa ɗin nan da mu duk kala ɗaya ce. Shi kansa alhajin namu ne. Shi ma bahaushe ne ɗan uwanmu. Allah ne ya kawo mishi ɗaukaka da liɗifi. Ni yau baby kike gaya ma haka ko baki gane ni ba ne? Ni ne fa. Shalele ne fa. San tasi. Kenan. A komai. Kai yanzu wancan shi ɗan da ya fita ya je ya faɗa. Dan shi ma na san shi, wallahi na san shi. Bari in dake. Na san shi zai iya zuwa ya faɗa. Amma ba ki kyauta min ba wallahi. Wallahi na san zaki ɗauki haƙƙi na sai da sona son ki da ƙaunar ki yayi nisa a cikin babban birnin jihar zuciyata sitar da local government. Ba ka komai akwai Allah. Ina jin duk yanda aka yi. Ko busasshen mai gadin nan ne ya gaya mata wani abu a kaina ko kuma wannan ƙawar tata da ta zo inda kika san taliya Indomie. Inda kika san tana tsaye ɗin nan taraf a inda kika san wannan taliya da ake baɗe shi da mai da yaji. Ina magana ta sannu na gajiya. Tana magana ma kamar ba za ta faɗa ba Alhaji.
Oh, mutumin zaka ce mun sarkin soyayya sun ɓata kenan.
Kuma ita ce kuran da ta raba ni da ita. Allah ta ba raba ta da masoyinta. Allah ya raba ta da masoyinta. Ka gane nan da gane cewa an samu. Kuma sun da fara ba abin yana damuna a ciki.
Ba ka labari ba.
Bari.
Ina mutumin nan naka da yake son 'yar gidan masu kuɗin nan?
Oh, mutumin zaka ce mun sarkin soyayya. Eh, ina jin ka.
To na ji an ce an yi baran-baran.
Ai da ma na gaya masa. Na gaya masa ba a biyo 'ya'yan masu kuɗin nan. Ta baya za su yanka mai wuya. Abin da na gaya masa kenan.
A bakin Yasir ka san shi abokin cin mushen sani.
Daidai da na gaya mai ya rabu da ita.
A'a, ka sani ko ya sa a shi a bashi?
Gane ba. Ko dai kai ma kana layin kuɗayin ne.
Ba fa zancen kuɗi.
Ni da kake gani na bana kai kaina inda za a wulaƙanta. Inda zan je a wulaƙanta ni ina gudun wannan. Ku kuma ba kwa gudun wulaƙanci. Wannan kwaɗayi ne, ku daina, kai ma ka bi layinsa kenan.
Ba layin sanabu ba, gaskiya ce, kai ba za a gaya ma ba, idan kuma ta ce lalle sai shi ba.
Nan fa na zo nake gaya masa shi ma ina ba shi shawara akai ya tashi ya tafi ya banni. Kai ma yanzu gashi ina gaya ma ba za ka ji ba kenan.
Ni ma tashi zan yi, ai na fuskanci kai ba za a daidaita da.
Kai ma kwaɗayin ne kenan.
Ni eh, to dai hakan ma in hakan ma ka kira shi ne.
To Allah ya shirye ku baki ɗaya.
Amin.
Mu dai muna nan, mu ba ƴan Allah ya baku mu samu ba ne mu ci. Yawwa, mu muna nan. Ku dai wallahi ku canja rayuwa, ku canja hali, wallahi tallahi.
To kin ji ni ɗin nan daidai kin ta an aka ce wai ruwa ba ya tsami banza ko ba haka ba. Zuwa dai tunda na riga na san ki na san kewa ce ce.
Amma ina so in ji da wani manufa ka zo wajena.
Abin da ya kawo ni na zo ne dama akan maganan dai in Allah ya sa mun fahimci juna, kin fahimci ni wane ne na fahimci ke wace ce, to mu ƙoƙari mu kulla a aure mana a raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin da ya sa na faɗa maka haka, ku maza fa baku da tabbas. Ka shirya kenan.
A aiki san shi lamarin aure ba a yi masa shiri. Sai dai kawai in Allah ya kawo lokaci shi da aure da mutuwa da arziki duk lokaci ne. Allah yana kawo lokacin ka shikenan an wuce wajen.
Abin da ya sa na faɗa maka haka, daga farko za ku zo da gaske, daga ƙarshe kuma sai ku ɗage kafa.
Na'am. A ni fa ba irin wa'annan ba ne. Kuma shaidar duniya dama ita ce ta kiyama. Ko ba haka ba? To shi yasa na zo ni idan Allah ya sa na samu karɓuwa a wajen ki, kin fahimce ni na fahimce ki, to a hankali a hankali ba a cimma gaci.
Haka ne.
Lokaci yana yi sai abin nan. To na ji daɗi da na samu karɓuwa a wajen ki kuma na samu yarda da amincewa daga wajen ki. A hankali a hankali tunda kina buƙatar shiri zan je in rinka shiryawa a hankali a hankali. Ina shiryawa daidai ɗin to kuɗi ya samu zan zo in ce miki to gani na zo ɗin guringun haihuwa da hanji. Wa zan turo a zo a gani, wa za a samu, ko ba haka ba? Saboda dai ni tuntuni na riga na san wace ce ke, an gaya min cewa ba zawara ce ke, kuma shi kansa mijinki ya yi da na sanin rabuwa da ke. Dan shi yasa ake so duk abin da zuciya in ka hau dokin zuciya to kai haƙuri zuciyarka ta yi sanyi kakka saurin yanke hukunci saboda a lokacin da ka hasala zuciyarka ta ɗau zafi Kana tare da shedan ne, shedan yana ziga ka. Sai ba an gaya mu ai yayi ƙoƙarin yayi, to wa gaya masa nan da nan aka ce kai shika uku. Ana ta yabon kirkin ki, to ni kuma yabon kirkin ki da na ji shi yasa ni ma na zagayo dan ina son mace irin ki mai kirki, wanda kuma ta iya mu'amala da mutane, wanda bata iya shiga makota ɗauko magana ba, ko ba haka ba? Eh? Ah, to shi yasa yanzu ni ɗin nan kar ki ji komai, zan yi iyayi na inda Allah ya sa na samu mallaki kin zama matata. Allah ya sa da za a yi wannan al'amarin da ni za a yi. Mun abu saboda jin daɗin wannan farin ɗin da kika yi. Ga wannan ta sa kati.
A'a, har da wannan hidima haka.
Ai ba mai ƙin alkhairi sai shedan, ni ma so ne a ce ma ya fi haka. Dan ban samu dama na kwashi dashi na ba ne.
Allah sarki, to na gode.
Allah muka ce ba komi wallahi. Amin amin. Amin amin. Sunan haka aka gaya min Hajara ko? Hajara ko? Eh? Ni kuma Tukur. In kika ce Tukur na Tukur Tukur na kusa da kofan Kibo. In baki gane ba ki ce na kusa da kofan Jatau.
To na gode, bari in shiga gida.
Gaskiya kin mu tarbiyya. Sai an jima. Sai an jima. Shiga gida. Yawwa. Gara ki shiga gidan, in tabbatar kin shiga gidan mun yi sallama, kai ya zo baya ba ta da kaɗan. Wani wanda ya fi ni iya balaga, ya iya fi ni tsara zance bakinsa da balaga, ya zo ya tsatsara ki kuma ya canza miki tunani a kaina. Yawwa, in Allah ya sa na samu wannan, in Allah ya so ya da zaman majalisa na daina shi. Duk yanda aka yi sallar isha da ni a masallaci, na tashi na yi shafa'i da wuturi, wuruf sai in tafi gida. Shikenan mai fira da matata ta gaya min matsala ta, ni ma in gaya mata matsala. Alhamdulillah.
Yauwa, ashe ta gaya ma ina neman ka.
Sannan ta gaya min, mu kuma Allah haka Allah ya mu.
Allah sarki.
Ce na gaba suna kiran mu, manya suna kiran mu, to in Allah ya so yarda duk abin da muke za mu ga mun dakatar da shi.
Gaskiya. A
Mun zo mun samu halartar wannan kiran nasu saboda girmama na gaba.
gaskiya ne. Gaskiya a. Alhamdulillah. To ai dama akan cewa yanda mutunci siriki uba ne, duk dai da baka zama ba tukunna.
Yau sai take ga haka haka ne. A ina ai tun mutumin ma da ya ɗauko kafarsa ya zo ya fara zuwa kuma har ya gabatar da abin da ya kawo shi wajen yarinya, ai kaga an ɗauko hanya.
Yawwa. Gaskiya. Gaskiya. A masha Allah.
Eh, masha Allah.
To da Allah zan ma wata tambaya ne.
To
Yawwa, da gaske kana son ta?
ai shi so ba a yin sa da wasa. Ai baka ji wani mawaƙi ya ce shi so gaskiya ne, duk da ban iya ƙarshen ba, amma shi so gaskiya ne, kuma hakan ne.
Eh, gaskiya ne. Alhamdulillah.
A'a.
To ko zan iya sanin wace sana'a kake yi?
Eh, sana'ata za ka iya sani saboda dalilin Allah ya sa na fara shinshinan ƴarka. Ko ba haka ba, jininka ko ba haka ba.
In gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Amma tafiya in ta nisa, za ka san sana'ata. Eh, ai mai sana'a za ka ba, ina da sana'a.
Mai sana'a. To mahalli fa?
Mahalli kuma Allah na tuba asan gafurullah, duk da dai ban san adadin yawan gidanku ba, yawan family ɗinku ma na bature. Mahallin da nake da shi zai iya ɗauke duk family ɗinku in ku ne yau rabin yawan garin nan. To in ma ya cika akwai gonakin iyayenmu da suka mutu suka bar mana.
Yanzu kenan na ce, to yanzu abin da za a yi, idan har na ce ka fito za ka fito kenan.
A gashi na fito ma?
To ka turo, to shi a ƙwarai kuwa.
Yanzu ba ni ne na fito da kai ba? A wancan turowar? To in aka ba a hankali.
Yawwa eh.
Ka san shi gaggawa aikin shedan ne, amma aka ba a hankali sai ka ga Allah ya sa an cimma gaci da aure da mutuwa da arziki, ko ba haka ba? Lokaci ne.
Ƙwarai, haka yake.
Ko ba haka ba? To in aka yi haƙuri tun da Allah ya sa mun samu kyakkyawan fahimta da yarinyar nan, za a wuce wajen.
Eh, to ka ga dakata. Duk da 'yan magana wai suka ce inda mota ta je, eh,
Ashe ka gani da ka faɗi wannan ka ce dakata ɗin sai ka faranta min na sake samun ƙwarin gwiwa saboda ai dakatan nan a nan nake.
eh, Allah eh, to au to san barka to kuma dakatawar.
Eh, a dakata ne. To
Duk da 'yan magana na cewa wai inda mota ta je an haƙuri kunkuru za shi, to ba a irin ba a sabga aure ba.
ƙwarai ko na jiya ma wani kunkurin ya.
Yauwa sai dai sabgar rayuwa ka bi ta a sannu a hankali, tunda an ce ai da sannu kunkuru zai hau giginya, to ban da shi ma a aure.
Haka.
Don haka tunda ka faɗi haka.
Menene ne har da za a ce in daina zuwa?
A'a, da na ce maka kana da sana'a, ka ce mun wai kana kaza kana kaza ka wannan me kaza kaza, eh ina da sana'a. Na ce maka ka turo, kuma ka da ka ce mun kana kokondo sai ka je sai an kaza sai lokaci, kenan lokacin bai ba kuma kake zuwa gun yata, kai mayaudari ne kenan.
An riga ka raba ni da.
Ba za ka iya jira a lokaci da ya haɗa wannan abin ba. Dan Allah, dan Annabi, maganar yaudarar nan ka daina.
To.
Kuma ni ban zo wajen yarinyar nan da niyyar in yaudare ta.
To.
Zuwa na yi da niyyar Allah ya sa an samu fahimta tsakanin ni da ku gaba ɗaya. Tun da mun samu ita dai ba budurwa ba ce, ba zawara ce. Ko ba To kuma ni kaina ɗin nan akwai adashi na ne da na fara yi.
Ɗan gari.
Ɗauka na ne jiya sai Allah ya sa aka ba Hamisu mai lantarki. Da aka ba Hamisu mai lantarki, ni kuma na haƙura. Na sake tsayawa na sai na ji an ce an ba Bas Saurayi.
To bari.
Da na ji an kuma na sake haƙura, aka sake zuwa kwasan na da tani ne, sai na ji an ba Mustapha Yellow. In ana sake zuwa na gaba zan sake karɓa in kwasa, kawai sai na ji an ce an ba Yusuf Emta.
To kaga ke.
An zo ina murna zan zo kiran nan, zuwan nan da zan yi kawai in zo maka da kuɗin nan, kawai in ce maka in sadakin ne a ɗaura auren in kawo shaiduna, tun daga waya an samu sauƙi. Su zo nan sai na sake jin cewa wai an ce an ɗauki wannan kuɗin to kawai an ba Salwa. To ka san shi kuma abin da ya taka ya ɓata min rai, Salwa ana ba shi zuwa zai je sai irin wannan ya ka matsatsin kaya kama har yawo yana ba doguwar riga zai siya Ba jallabiya zai siya ba, bare mu haɗu da shi a masallaci.
To kaga dakata ka ji. To.
Ni kuma ba kullum nake zuwa ba.
To.
Ka gani?
Shi sa ba kai ba. To duk wayanda aka ba nan, kai tun na farkon kenan da ka fara ma, har wannan na ƙarshen, dan nan gaba idan ka bibiya sai kuma ka ce an ba ɗan Shehulle da shi yayi shagonsa kuma.
To ai shi ɗan Shehulle babban abin da ya ɗaga min hankali, ɗan Shehulle. Shagon nan nasa kaga baya ba da bashi. Amma ran nan ya min wata magana sai abin ya ɗan bani mamaki. Sai na ga yalla bai kaman ka, ashe kai ma kana ɗan zagaya ka karɓa wato bashi. Sai na ji na magana sunanka da ya ɗauko min littafi. Ka san abin har rubuta lokaci suke ma na bature.
Ni ɗan Shehullen ya ce yana bi bashi.
Ya ce yana bi bashi, kana ɗan zagaya ka karɓa taliya a je a salala, kakan je ka karɓi shinkafa.
To ko ya bi ni bashi ɗan Shehulle, sai dai in bana gari.
Haka ne.
Yawwa, idan bana gari kuma shi ma ban taɓa karɓa ba.
Haka ne.
Yawwa, na dai gaya man nace in sun zo ko lalura ta faru zan karɓa. Amma ni da ɗan Shehulle ai shi ya fara santa.
Ka san Ka san ni a rayuwa
Ba a bashi ba. Shi ya fara son ita yattawa. Yawwa.
A ɗan Shehullen ne yake so.
Shi ya fara santa.
An zo wajen ka ce saboda ɗan Shehulle ne kake korata. Ba komai,
Yawwa, shi ne. Shi yanzu ai tunda yana da shago zai iya auren ta ya riƙe.
Haka ne, ni kuma ba ni da shago.
Yawwa, ban da irin ku ne.
Yawon banza nake.
Yawwa. Eh, ƙwarai kuwa. To kan na ƙara ganin ka.
Yawon banza Dole dai ko kana so ko ba ka so wani ne zai zo daga nawa ya ɗauka. Ko ba haka ba?
Sha Allah. Wanda kuwa ya fika da siffar auren.
Haka ne.
Yawwa, ba wai irin ku ba. Haba, daga an yi aure sai a dinga kuna wani
Ba. Tun da ka ƙauna kuma ba shi ke nan ba. Ba matsala. Ba matsala, zan tafi. Na tafi.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Yau, dama kai ne?
Dama ni ne na zo.
To.
Dama da yake mun sasanta da Hajara, ta ce in zo in same ka don in gabatar da kaina kuma in gaishe ka.
To ni duk ba nan ba. Yanzu shin kai dama kun riga kun gama magana da ita ne cewar ka turo ko kuwa?
To ai dama maganar da muka yi da ita a magana ce wacce muke ganin ba wani tsawon lokaci za a ɗauka. Tunda mun riga mun fuskanci juna da ita.
To shin ko zan san sana'ar da kake?
Eh, ni ma'aikaci ne.
Ma'aikaci kamar me? Me sa ɗamara? Ai shi ma ma'aikaci ne. Sannan haka wanda zai tare hanya shi ma ma'aikaci ne. Wanne kake nufi?
Ma'aikaci ne, ma'aikaci.
Ma'aikaci, ma'aikaci. To bari ka ji. Ni ba zan yarda da wannan shashancin ba, wai gaya mijin baya tarewa. Idan har ba za ka gaya min abin da kake ba, kawai sai ka zo sai na ɗauki ya na baka, ban san a ina kake ba, to ba za ta yiwu ba.
To ai da yake duk ta yi min bayani gaba ɗaya ni da ita mun tattauna, ba wani abu ne wanda za a kashe kuɗi da yawa ba. Tunda already ta mun bayani. Ta mun bayani ta taɓa aure.
Neman kai take da kanta, to bari ka ji. Wallahi duk da ka faɗi wannan zan je na samu hukuma. Duk sanda na ji mun sakan ɗaya ban ganta ba, to kai ne. Da haka ina ƙare ma kallo ne, yawwa. An nema shigo shigo ba zurfi.
Ai na shirya, ba na shirya shi sa ma ai na zo don a in gabatar da kaina a wajenka a zo a yi magana. Don ka ɗan fara zuwan min da wasu abubuwa Ni kuma gaskiya ban yarda da wayannan abubuwan ba, na fi so iyaye su san komai da komai. Ko ba haka ba? Tunda har tana ta ƙoƙarin ma ta bi ni mu gudu gaskiya.
Wai guduwa kamar ya? Sai ka ce zomo a farauta za ka ce za ka gudu, ko gada ne ku da za ka ce za ku gudu? To kan wallahi wannan magana da ka faɗa, duk inda kake zama na sani. Na san kana zama gun Garba mai gurasa, na san kana zama gun Umar mai biredi, zan ga ka je ka siya. To duk inda na ga ban ganta ba kai ne, kuma sai na haɗa ka da hukuma.
Ai ban yarda ba.
Na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, fice ka bani guri.
Idan ba a ga Hajara ba, kar wanda ya nemi. To shi dan ba ruwa.
To Allah ya sa kuwa hakan ta faru. Duk inda kake zama babu inda ban sani ba a ahalinka da inda kake zuwa. Allah ya ba da sa'a.
Kai ƙawata, gaskiya ban ji daɗin
To ya za a yi, ƙaddara ce ta zo a haka.
Haka ne, haka za mu ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Sai ki ga an mutum ya zo rimi-rimi, daga baya kuma sai ba ki sake ganin mutum ba.
Ƙawata, to ya magana wancan saurayin ki?
Wallahi baba ya hana shi zuwa. A'a, an ce ya turo, yana maganan yau gobe yau gobe, shi yasa.
Ƙila sun ga ba da gaske yake ba, kin san komai na babba ya fi na yaro.
To kin san aure nufin Allah ne. Aure, mutuwa, duk nufin Allah ne. In ta zo ma mutum a duk lokacin da ta zo za ka iya yin ta. To duk lokaci ne, in mun sa haƙuri a zuciyarmu kuma sai mu zo mu manta ma da shi. Sai dai Allah ya rufa mana asiri.
Amin amin ƙawata, kin san ko roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa banza. In bai yi amfani a duniya ba zai mana amfani a lahira.
Ke ya maganan Mas'ud naki ɗin?
Yana nan muna lallaɓawa ƙawata, kin san ni na fara mishi magana amma bai bani fuska ba, amma fa ba matsala.
In ce dai har yanzu kuna tare.
Har yanzu muna tare.
To Allah ya sa ba irin nawan ba dai.
Amin amin ƙawata, na gode sosai, ni ma ki ta zuba ido, in Allah da ina nan ina hanya za ki ganni na zo. Ki gaishe min da su Umma.